Taro ne na Alƙur'ani, kamar yadda shugaba mai girma Bala Lau, shugaba na ƙungiyar Izala, ya yi kira ga dukkan alarammomin da suke cikin ƙasa Najeriya, ba ma na jiha ba, na Najeriya gaba ɗaya, ake tattaro su da duk wanda ya san shi malami ne, ya yi karatu kuma karatu na Alƙur'ani, ana kiran shi gurin wannan taro domin shi ne zai ba ma al'umman Najeriya haɗin kai a zauna lafiya. Kai, alhamdulillahi, abin ya yi daɗi, ya ƙara daɗi, ya ƙara daɗi. Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu a haka. To, tambaya a nan ita ce guda ɗaya: shin wannan taro da za a yi domin haɗin kan musulman Najeriya a Abuja, dama idan an samu matsala ta rabuwa a Abujan aka rabu? Duk da cewa ba inda aka yi ɓarna nan ake gyara ba. So da yawa ma wani lokaci, wani misali da zan buga, za a iya yin haɗari akan titi kuma a je asibiti a samu lafiya. Duk da cewa ana yin haka, to amma ku sani cewar mutane sun riga sun firgita da junansu a nan Najeriya yanzu. Duk yadda ka san mutum, mutum shi ya zama maka abin tsoro, ba dabbar daji ba. Saboda me? Saboda mutane sun zama
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Sun riga sun zama cewar abubuwan da suke faɗa a baki ba shi suke aikatawa ba. Da wannan dalili ne mutane suka fi dabba, aka fi tsoron dabba, aka fi tsoron su da dabba. Duk wata dabba da ka sani tana cutar da al'umma, wallahi an fi tsoron mutum yanzu a kanta. Saboda haka malaman da kuke kira su zo, da kuwa jagorori da kuke kiran malamai su zo, muna muku zaton alkhairi da kuma fatan alkhairi. Amma fa ku sani, idan har za a yi wannan taro da gaskiya, da manufar gaskiya, da kuma tabbata akan gaskiya, da burin tabbata akan gaskiya, magana ta Allah, bai yiwuwa mutumin da na kusa da shi yana gudun shi ya ce na nesa da shi ya zo ya raɓe shi. Wuta ce fa ta tashi, na kusa yana tserewa, wai kuma a ce na nesa ya zo ya shiga gurin. Ba zai yiwu ba, saboda wancan dalili na lima taquluna ma la tafa'alu shine duk wanda kaga yana gudun ka, yana gudun bayananka, wallahi ba wani dalili ba ne, wannan ne. Mu 'yan Najeriya mu muka ɓata rawan mu da tsalle. Saboda haka idan manufa ce ta haɗin kai, malamai, abin da nake ba da shawara ni a matsayina na ɗaliba, dama ba a Abuja aka rabu ba, a gida aka rabu. Duk wanda ka san kuna da matsala da shi kuma ka fahimci abin da zai shirya ku ku zauna lafiya, to ba laifi ba ne in kai ka girme shi ko shi ya girme ka, ka kira shi ya zo inda kake, ko kuma ka tashi ka je inda yake ka same shi, kai da manufar gyara. Allah zai gyara ku, domin Allah dama ya ce
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Allah ya ce an san cewar saɓani zai samu a tsakanin muminai, na addini ne, na zamantakewar rayuwa ne. To tunda yanzu muna cikin matsala ne na haɗin kan addini, tunda duk da aka ce Ƙur'ani zai haɗa kai, magana ce ta addini. To inda aka samu matsala a nan cikin gida ɗin, a dawo cikin gida a gyara. Abin da ya rage, shugabanni, idan kun haɗa kanku, kun fahimci junanku, sai ku yi taro, kowa ya zo da mabiyansa, taron murna, malamanmu sun fahimci junansu. Mu ɗalibai sai mu je mu kallo, mu murna, mu taya da addu'a. Amma wata manufa ta a ce a tattara mahaddata na Alkur'ani na ƙasar Najeriya, duk irin bala'in da ake ciki na Najeriya, da manufa ce don a haɗa kai, wallahi idan mutum 1000 ne a Najeriya, idan aka samu mutum 100 waɗanda ba su san tushe ba balle mafari suka gamsu da wannan ƙoƙarin, wallahi sun kai jarumai na gaske. Saboda waccan ayar da mutane suka hau kanta 'yan Najeriya ta lima taquluna ma la tafa'alu. A cikin mutum 1000, mutum 100 waɗanda ba su san ina aka fito ba, ina za a ce kawai su taho su su shahada, kawai su tafi, sun kai jarumai. An kuma samu da yawa, amma mutum 900 in sun yi bara'a sun yi gaskiya, domin uwan matsoraci ake ma barka, ta mara tsoro jaje ake mata. Shugabannin da suke jagorancin al'umma, daga malaman zuwa masu kuɗin zuwa gwamnatin, ba abin kunyanta ba ne ta tara mabiyanta, gwamnati ta tara talakawanta, malamai su tara mabiyansu, masu kuɗi su tara talakawansu, su haɗa kai duk su cuce su. Bai zama musu abin kunya ba a Najeriya. To idan da manufar su nuna ma wasu ƙasashen Najeriya tana da zunzurutun makaranta da kuma mahaddata, meye ribata, meye abin burgewarta an tara yawan mahaddata da ke cikin Najeriya, a ga kamar duk Najeriya mahaddata ne ma duka, sannan a fito da halayen 'yan Najeriya, kura ta fi su daɗin azanci? Me manufar wannan taron? Meye ribar sa? Meye kuma abin burgewa? Ai kun yi abin da za a yi tar da ƙasar ku ne. Idan kuwa da manufar ne su zo, duk malaman da aka sani na Najeriya su zo, wani aiki za a ba su, kasancewar a baya an baro malaman addini a baya. Duk wata gwamnati da za ta hau, ƙoƙarinta Ta taimaki wanda yake da ilimi wanda zai amfane ta na zamani. Amma da wuya ka ji wata gwamnati wanda za ta ce ina mahaddatan Alƙur'ani na Najeriya waɗanda suke makasa addu'a take samun zama lafiya, ni in yi mulki na in tashi lafiya. Kafin ka ji gwamnatin da za ta kira wannan taron, so ɗaya an samu 10 wadda bata waiwayi wannan ba. Idan kuma lokaci ne yayi wannan tsarin aka samu, alhamdulillah, shugabanni da kuke kiran al'umma ya kamata ku warware musu komai kafin su zo, da sun zo su gani a aikace. Amma wannan dungu hannunka mai sanda, ba fa kowa zai yarda da raba makaho da gora ba. Ba kowa zai yarda da raba makaho da gora ba. Ya kamata yanda kuka yi ma mutane, kuka ba mutane kurman baki, to ku warware musu ta hanyoyin da za su fahimta. Idan mutum ya zo dan kaza aka kira ni, in naje in ga kaza a aikace. Ba in ji suratul shuru ba. Ban san a me za ni ba, ban san kuma a me zan dawo ba. Ba wannan shine manufar taro ba. Duk wanda zaka kira shi yanzu a yanzu, abinda mutane suka fi fahimta da an ce wai zo ka ji, zo ka ci ne. A'a, ba wannan ce manufa ba. Wanda ya san abin da yake yi a addini, a kira ka zo ka ji abin da zai gyara maka addinin ka, ka zik shi ka zauna lafiya. Wallahi ya fi a ce zo ka ci ka wuce. An baka ka ci ka wuce, an bi ka inda kake an hura maka bala'i. Ina amfanin kiran da aka yi maka? Gara ma da ba a kira ka ba. To wannan shine kira ga malaman da ake kira. Duk wanda ya san cewar yana da masaniya akan taron da za a yi na alkhairi ne, jagoransa ya kira sa. Jagoran shi yana ciki? A'a, jagoran shi ba shi ciki. Wanda yake da masaniya akan tabbas cewar mutanen da suke kira a zo wannan taro ba lima taquluna ma la tafa'alu suka yi ba. To yana da kyau in ka gamsu da gaskiyarsa, ka je, idan ya zalunce ka kan shi mawa. Amma fa ku sani, waɗannan halayyan da suka hau mutane su suka sa duk wanda yake da shimman ba addini gudunmawa ma wani yake saranda. Wanda ya imani da Allah ne yake duk a inda yake zai tsaya ya bauta ma Allah da abin da ya karanta. Wannan su ne tambayoyi na zuwa ga mai girma shugaba na Izala wanda yake kira da babban murya akan wannan taro da za a yi na haɗin kai ne. Iya haɗin kai ne ake nema a gurin malamai, koko wani dama za a basu, wani ci gaba ne ya zo a matsayin shi na malami aka biyo ta hannun shi za a raba ma malaman da suka tsaya suka ɓata lokacinsu suka karanta littafin Allah don ba ma addini gudunmawa domin ƙasa ta zauna lafiya? A'a, koko wata manufa ce da ake zargin su da ita yasa ake.